Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci wallafar Jamila Umar. Samiha tana zaune a gefe inda Ahmad ya ture ta. Gabaki ɗaya jikinta ya yi sanyi da yanayin da ta ga Alhaji Bashir ya shiga. Kallon kaka kawai take yi. Ita kuwa kaka ta ƙura mata ido ƙuri, ita ma tana kallonta. Can ta bar kukan da take yi ta ce, "Wai wa nake gani ne haka kamar na san fuskarki?" Ai jin abin da kaka ta ce ne Samiha ta ɗago da sauri tana kallon kaka cikin sanyin jiki da mutuwar zuciya. Ƙura mata ido kaka ta yi tana kallonta, ko kiftawa ba ta yi. Lokaci ɗaya kuma ta saka salati tana kallon Ahmad ta ce, "Ahmadu, kar dai ka ce min yarinyar nan ce Samiha nake gani a gabana." Ahmad da ya gama fita daga hayyacinsa ya ɗago fuskar da ta gama rinewa da hawaye, idanuwansa sun gama kaɗawa sun yi jajir saboda tashin hankali. Ya ɗago yana kallon kaka, kasa magana yayi saboda yawun bakinsa da ya kafe, yana jin wani ɗaci a cikin ransa da kuma wani nauyi a cikin ƙirjinsa. Miƙewa ya daga tsugunan da ya yi yana jifan Samiha da wani irin kallon tsana mai tsanani, ji yake yi kamar ya kama ta da duka har sai ta daina numfashi. Ganin Ahmad ya kasa magana ne ya sa kaka ta ƙara sakin kuka tana riƙe da gilashin da ke idanta. Tana faɗin, "Na shiga tara ba goma ba ni Bara'atu jikar Audi ba sakwaci. Yanzu da ma Ahmad baka rabu da wannan yarinyar ba, ina can ina haƙilan kare ka, amma kai kana nan kana cin amanar Alhaji da ta matarka Ahmadu. Wallahi tsakanina da kai Allah ya isa Ahmadu, ka cuce ni. Yanzu da wani ido kake so na kalli Alhaji da zuri'arsa, da wace fuska zan tunkare su, mutanen da suka yi mana komai na rayuwa? Haba Ahmadu, me yasa ka yi haka eh?" Ta faɗa tana kuka sosai har da shishsheka. Shi kansa Ahmad da kukan zai fito kamar na kaka da ya samu jin daɗin ɗacin da ke ƙarƙashin zuciyarsa, amma yana ya kasa. Kunci kawai da ɗacin zuciya yake fama da shi. Ya ma kasa furtawa kaka komai, illa kafarsa da ya ja cikin rangaji ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da kallo kafin ta dawo da kallonta kan Samiha wacce kanta ke duke, gabaki ɗaya jikinta yayi sanyi. Ta rasa kan wane mizani take bayan kuma burinta ya cika. Kaka ta ƙura mata ido tana goge hawayen idanuwanta da haɓar gyale. Tana faɗin, "Amma ke kam Samiha an yi asara. Iyayenki ba su yi sa'ar haihuwarki ba. Na tabbatar ina da shaida akan Ahmadu ba mazinaci ba ne, kuma ba ɗan iska ba ne, domin kaf zuri'ar mu babu ɗan iska. Na tabbatar ke ce kika ja shi kika kai shi kika baro. Kin ci amanar aure kuma kin ci amanar kanki ne baki sani ba. Na tabbatar yau idan Alhaji ya bar gidan duniya ta sanadinki, wallahi ba za ki ga da kyau ba. Sai Allah ya nuna miki ƙarshen ki. Kin gama cutar da mu, kin ɓata min sunan zuri'ata, tsakanina da ke Allah ya isa." Samiha da ke zaune ta saka hannu tana ƙara rufe bakinta saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Tana gani kaka ta fice daga ɗakin tana jifanta da duk kalmar da ta zo bakinta. Ba ta da bakin yin magana. Kaka na ficewa ta sulale nan ƙasa ta fashe da wani irin kuka wanda take tunani na nadamar abin da ta aikata ne. Maimakon zuciyarta ta ji daɗi ta kuma saki na burinta ya cika, don abin da take so ne ta samu, amma kuma gaba ɗaya bata ji hakan ba, sai ma wani irin kunya da nadama da tausayin Alhaji Bashir da ya gama lulluɓe ta. Nan ta kwanta rashe-rashe tana rubza kuka kamar wacce aka ce uwarta ko ubanta sun mutu. Kaka kuwa da kuka ta fita kamar yadda Ahmad ya fita kamar zai faɗi. Yan aikin Samiha suna tsaye a falo tsumu-tsumu, jikinsu sai rawa yake. Tun bayan fitar su na juwa ɗauke da Alhaji rai a hannun Allah, jikinsu yayi sanyi, ba su ƙara tsorata ba sai da suka ga fitar Ahmad, sai kuma ga kaka ta fito tana kuka. Suna son hawa saman su ga halin da uwar ɗakin su ke ciki kuma suna jin tsoro. Nan suka ci gaba da tsayuwa suna fatan Allah ya sa koma menene ya zo da sauƙi ba kamar yadda suke hasashe ba. Kaka na fita daga gidanta ta waiga gabas da yamma ba ta ga Ahmad ba, sai ta tara mai adaidaita ta ce ya kai ta unguwar su Kawo Maude domin ta riƙe sunan unguwar saboda yawan zuwan da suke yi. Har ƙofar gida ya kai ta, da yake gidan yana bakin titi ne, shi yasa kaka ta gane. Kuma ma bata fara rudin tsufa ba. Kawo Maude da Anti Naja'atu sai kawai ganin kaka suka yi ta shigo tana kuka, hankalinsu ya tashi. Suka rufi kanta suna tambayar ta ko lafiya. Kawo Maude ya ruɗe iya ruɗewa ya sulale a ƙasa inda kaka ke zaune tana kuka har da shisheka. Cikin fitar hayyacin magana Kawo Maude ke faɗin, "Kaka, don Allah ki bar kukan nan haka, ki gaya mana abin da ke faruwa." Anti Naja'atu da ke gefe ta cire tagumin fuskarta tana faɗin, "Lafiya kaka, Allah ya sa ba wani abu ne ya samu Ahmadin ba.
Ka kira shi a waya mu ji ko lafiya. Faɗin haka ya sa Kawu Maude ya tashi ya kwasha da sauri zuwa ɗaki, ya ɗauko wayarsa yana laliban lambar Ahmad. Nan ya kira. Cikin lokaci kaɗan ko wayar ta shiga ta fara ringin. Lokacin da kiran Kawu Maude ya shigo wayar Ahmad yana tafa a cikin mota yana tsula gudu. Kamar yadda motar ke gudu haka zuciyarsa da gangar jikinsa ke gudu. Har ya fita ma daga garin Kano bai sani ba. Wayar tana cikin aljihun rigarsa ne har Kawu Maude ya yi masa kira sau uku. Saboda halin da yake ciki bai ji lokacin da yake kira ba. Sai a na hudun ne ya ji kukan wayar tasa kamar a mafarki. Cikin kasala da mutuwar jiki ya ciro wayar daga aljihunsa yana duba mai kiran. Ganin sunan Kawu Maude ne sai da jininsa ya canja wajen gudana daga jikinsa. Yana ji yana gani wayar ta yanke ya kasa ɗagawa. Ganin yana neman sakin sitiyarin motar ne yasa ya gangara gefen titi ya faka motar yana sauke numfashi. Take ko wasu siraran hawaye suka taho daga cikin idanuwansa. Kan sitiyarin motar tasa ya mai da kansa, sai a lokacin ne ya samu damar furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakinsa kawai ya buɗe ya saki kuka da ƙarfinsa kamar wani ƙaramin yaro. Yana jin wayarsa na sake ɗaukar neman agaji, amma ya kasa ɗagawa balle ya ga mai kiran. Sai da ya yi kukan da ya ishe shi, sannan ya ji zuciyarsa da kuncin da yake ciki tana sauka a hankali. Cikin mutuwar jiki ya ɗago kansa yana goge hawayen idanuwansa, wanda tunda suka zubo sau ɗaya ba su ƙara ba, sai dai kukan zuci da yake yi da kuma nasarorin da ba hawaye. Wayarsa ya ɗauka yana shirin maida ta aljihu, sai ya ga wani kiran ya ƙara shigowa. Yana dubawa ya ga sunan Kawu Maude na yawo a saman sikirin ɗin. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga kiran yana sauke numfashi a wahale. Cikin wani irin jan numfashi da fargaba Kawu Maude ke faɗin, Ahmad kana ina ne? Wai me yake faruwa ne? Ga kaka ta zo tana kuka kuma ta ƙi magana. Lafiya kuwa? Ya faɗa cikin damuwa da taraddadi. Ahmad na jin haka ya ji zuciyarsa ta ƙara tsinkewa, ya ji yawun bakinsa ya kafe ya kasa magana. Kawai sai ya yanke kiran yana jin lokacin da Kawu Maude ke faɗin, Ahmad, Ahmad kana ji na? Ai da sauri ya kashe ta ma gaba ɗaya. Ya buɗe ɗan akwatin motarsa ya warga wayar a ciki, ya koma da baya ya jingina da kujerar motarsa yana ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Sai da ya ɗauki tsawon wani lokaci sannan ya gama daidaita kansa, kana ya ɗago kansa ya ɗaura seat belt, ya yi wa motar ki ya tada ita ya hau kwalta. Sai da ya daidaita motar akan titi kana ya yi addu'ar matafiya ya sakar wa motar gudu. Bai tsaya ko ina ba sai da ya shiga Kura, kana ya tsaya ya sallar azahar. Yana gani masu sana'o'i suna ta kai da kawo, amma cikinsa baya buƙatar wani abu a lokacin, shi yasa bai bi ta kai ba. Ya koma motarsa ya bata wuta ya hau kwalta. Gudu kawai yake shararawa. Kimanin ƙarfe 3:30 na rana yana cikin garin Zaria. Daga ɓangaren Kawu Maude kuwa, jin wayar ta ɗauke ne yasa ya sauke ta daga kunnensa. Jikinsa duk a sanyaye. Anti Naja'atu da ke kallonsa ta ce, yaya? Mai Ahmad ɗin ya ce maka? Kansa ya dafe yana kallon kaka da ta dakata da kukan da take yi tana kallonsa cikin ƙarfin hali ya ce, ya ɗaga kiran amma kuma ina magana ya yanke kiran, kuma na sake kira sai na ji wayar a kashe gaba ɗaya. Anti Naja'atu ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani irin al'amari ne ni Naja'atu? Ta faɗa cikin damuwa da alhini. Kaka ta fece majina da haɓar zaninta tana faɗin, ai Ahmadu ba zai amsa ka ba Maude, saboda abin da ya aikata abin kunya ne a gare shi da mu gaba ɗaya. Ni kaina ina kunyar kallon idanuwanku na ambata muku irin zanubin da Ahmadu ya aikata, wanda nake jin kunyar kaina Maude, ta faɗa tana ƙara sakin kuka. Kawu Maude ya ƙara jin faɗuwar gaba, cikin rawar jiki ya dawo gaban kaka yana faɗin, don Allah kaka ki taimaki zukatanmu ki gaya mana abin da ke faruwa. Ya faɗa kamar yayi kuka. Cikin takaici kaka ta ɗago kanta tana gyara zaman gilashin idanuwanta. Nan ta faɗa masa dukkan abin da ya faru, ta ce wannan dai shegiyar Samiha budurwar tasa ta Jega tun yarinta, to ita ashe Alhaji Bashir ya aura. To yau dai kowa ya gansa turmi da taɓarya, ta faɗa tana sharɓar hawaye. Daga Kawu Maude har Anti Naja'atu salati suka saka da salallami. Ba su samu zarafin magana ba, kaka ta shiga kora masa jawabin dukkan abin da ya faru. Ta ƙara shaida faɗin, ban san ina Ahmadu ya shiga ba, domin fita yayi ya bar ni a cikin gidan, shi kuma Alhaji aka ɗauke shi rai a hannun Allah, ban san wani hali yake ciki ba a yanzu. Ta faɗa tana goge hanci kamar yarinya. Kawu Maude da kansa ke ƙasa yana kiran sunan Allah, ya ɗago yana sauke numfashi kafin ya ce, baki san wani asibitin aka kai Alhajin ba? Kaka ta girgiza kai tana faɗin, ban sani ba Maude, sun fita da shi, ‘'ya'yan nasa na ta kuka, ita kanta Abidar ma a hannun ‘'yan uwan nata suka fitar da ita. Ai tsakaninmu da Amadu sai dai Allah ya yi mana sakayya. Kawu Maude ne ya dafe kansa da hannayensa bibbiyu yana fitar da hucin numfashi. Anti Naja'atu kuwa sakin ajiyar zuciya ta yi tana faɗin, gaskiya ni dai ban yarda da wannan batun ba, gaskiya Amadu ba zai taɓa aikata hakan ba.
Sai dai idan akwai lauje cikin naɗi gaskiya. Kaka ta ɗago tana kallonta ta ce, "Sai kuma ki kar ki yarda ɗin, dan na ce miki ni ga nauce ba jiyau ba, amma sai ki ce wai baki yarda ba. Kina nufin da girma na zan zauna na dinga yanko ƙarya ne ina gaya muku? Ko kin fi ni son Ahmadun ne? To duk duniya babu wanda ya kai ni son Ahmadu, wanda kukan da kika ga ina yi na tausayinsa ne. Na faɗawa halakar da yayi ne, ba na komai ba," ta faɗa tana hararar Anti Naja'atin, wacce ta buɗe baki za ta yi magana. Kawu Maude ya dakatar da ita lokaci ɗaya, ya miƙe yana danna wayarsa yana faɗin, "Bari na kira can kasuwar Kwari na ji, kila ba za a rasa wanda yake da labarin asibitin da aka kai Alhajin ba." Daga haka ya kaɗa kai ya koma cikin bedroom ɗinsa yana tunanin zuci, lokaci ɗaya kuma yana aunawa da tauna maganganun kaka a cikin ransa. Shi ma yana da shakkar abin da ake tuhumar Ahmad ɗin da shi. Kai tsaye Najuwa da take driving asibitin Malam Aminu Kano ta wuce da su. Suna zuwa aka shigar da Alhaji Bashir emergency, ita kuma Abida aka kai ta wani ɗaki na musamman domin ganin ga ciki kuma tana zubar da jini. Hajiya Rabi da 'ya'yanta suna cikin matsanancin tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Najuwa ce kaɗai ke kai da kawo bakin inda aka shigar da Abida, ita kuma Hajiya Rabi da Nabila suna ƙofar emergency ɗin inda aka shigar da Abba. Zaune Hajiya Rabi take akan ɗaya daga cikin kujerun da aka tanadar domin zaman masu jinya. Kuka take sharɓa, tana kuma kiran sunan Allah. Nabila na kusa da ita ta dafa kafaɗarta tana faɗin, "Don Allah Umma, ki daina wannan kukan, kar ki manta ke ma fa kina da hawan jini, kada damuwar ki ta yi yawa ke ma ki zo ki faɗi marasa inda za mu saka kanmu." Umma ta ɗago kanta, idanuwanta suna zubar da ƙwalla, ta ce, "Nabila, ya zan yi? Na kasa karɓar abin da na gani da idanuwana. Da me Alhaji zai ji? Ya Abida za ta karɓi wannan abin? Ina tsoron faruwar wani abu Nabila, kada abin da abbanku ya gani ya saka zuciyarsa ta buga mu rasa shi. Kin sanya cin amanar wanda ka fi yarda da shi a cikin wanda kake tare da su yake, ballantana abbanku abin ya masa yawa, cin amana daga mutane guda biyu da ya fi kowa yarda da su." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Nabila sai ƙara lallashinta take yi da ban baki, da ƙyar ta samu ta yi shiru tana ajiyar zuciya. Likitan da ya shiga wajen Abida shine ya fara fitowa ya ce, Najuwa ta bi shi ofis ɗinsa. Hankalinta a tashe ta bi shi tana rawar jiki, sai ya ce ta samu waje ta zauna, kana shi ma ya zauna ya ja wani fayil ya fara rubutu. Kafin lokaci ɗaya ya ce, "Ya sunan patient ɗin?" Da sauri Najuwa ta ce, "Abida Bashir Wambai." Kada kai yayi ya ce, "Shekarar ta nawa?" Najuwa ta ce, "25." Bai ƙara magana ba sai zuwa can ya ce, "Ina mijinta yake? Kuma cikin nata wata nawa ne?" Najuwa ta haɗiye baƙin ciki kafin ta ce, "Mijinta baya gari. Cikin kuma ina jin yana cikin wata na 6 ne." Kai tsaye ya ce mata, "Cikin ya shiga cikin wata na 7 yanzu haka. Alhamdulillah, abin da nake so shine ta tsallake rijiya da baya. Ba a so masu ciki suna shiga cikin irin wannan halin na gani ko kuma jin labarin abin da zai razana su. In ba domin kun yi saurin kawo ta asibiti ba, da gaba ɗaya uwar da abin da ke cikinta za ku iya rasawa." Najuwa cikin tashin hankali ta ce, "Doctor, to yanzu ya za a yi? Ina fata babu wata matsala ko?" Gyaɗa kai yayi ya mika mata wata takarda da ya gama rubutu a kai ya ce, "Mun yi nasarar tsaye da jinin da ke zubo mata, kuma mun yi mata allurar bacci bayan mun saka mata drip. So ta rasa jini mai yawa, don haka tana buƙatar jini leda 2. Idan kuna da maza a waɗanda za su zo za a iya gwada nasu, idan kuma babu za ku iya siya, ba matsala." Da sauri Najuwa ta karɓi takardar tana faɗin, "Za mu siya, doctor." Miƙewa yana faɗin, "Ba matsala, ki je pharmacy ki siyo waɗannan magungunan, Allah ya bata lafiya." Ta karɓi takardar sannan ta amsa da amin ta fice da sauri. Sai ta je pharmacy ta siyo duka magungunan ta dawo. Kana suka je lab ɗin tare da doctor aka siyi jini leda 2, inda Allah ya taimaka ta zo da ƙaramar jakarta wacce ke ɗauke da wayarta da kuɗaɗe a ciki. Da su ta yi amfani. Sai da ta ga komai ya kammala har jinin an ɗaura wa Abida wacce ke kwance a ɗaki na musamman tana barci cikin numfashi sama-sama. Kana ta koma wajen su Umma ta tarar shi ma Abba an fito da shi daga emergency ɗin zuwa wani ɗaki na musamman, an saka masa oxygen saboda ya taimaka masa wajen jawo numfashinsa. Kafin Najuwa ta zo har sun dawo daga ofis ɗin likita, inda ya sanar da su Abba ya samu stroke ne dan jininsa ya hau sosai, inda Allah ya taimake shi bai faɗi ƙasa ba, da ya samu shanyewar ɓarin jiki. Amma yanzu sun yi nasarar dawo da numfashinsa don sun saka masa oxygen saboda daidaiton numfashin nasa. Nan da zuwa gobe suna fatan komai zai daidaita, amma ba a bar su sun shiga gurinsa ba. Jawabin da Anti Nabila ta korawa Anti Najuwa kenan. Lokaci ɗaya ta sauke ajiyar zuciya. Umma ta kalle ta tana faɗin, "Ya jikin ita Abidar?" Najuwa ta sauke numfashi tana faɗin, "Da sauƙi Umma, jinin ya tsaya, sai dai kuma ta zubar da jini. Yanzu haka ma tana can ana mata ƙarin jini, ku zo mu je ku ganta." Ta faɗa tana miƙewa.
Haka su ma suka miƙe suka bi bayanta har zuwa ɗakin da aka kai Abida, suna tsaye a kanta suna hawayen tausayinta, amma gefe ɗaya na zuciyarsu sun ji daɗin ganinta a haka. Najuwa ce ta fita waje zuwa siyo kati, tana so ta kira mijinta kuma wayar ta babu kuɗi. Ta so kuma ta siya ta wayarta amma babu network, sai ta bar Umma da Anti Nabila kawai a wajen Abida. Fita ta yi har zuwa bakin asibitin ta sai katin, ta dawo kenan suka haɗu da Sister Suwaiba. Cikin mamaki ta ce, "Wa nake gani kamar Najuwa?" Najuwa da hankalinta ya yi gaba ta ɗago kanta tana kallon Suwaiba. Lokaci ɗaya ta saki murmushin yaƙe tana faɗin, "Ni ce Suwaiba, ya aikin?" Sister Suwaiba da ke sanye da fararen kaya na aiki ta ƙarasa kusa da Najuwa tana faɗin, "Lafiya ƙalau, amma ya na ganki haka, waye ba lafiya?" Najuwa ta ce, "Wallahi Abba ne da Abida muka kawo babu lafiya." Sister Suwaiba ta ce, "Subhanallah, menene ya same su?" Anti Najuwa ta ce, "Abida zubar jini ta fara, Abba kuma ya samu stroke ne wallahi." Kai Sister Suwaiba ta dafe tana faɗin, "Inna lillahi, mu je na gansu, Allah ya ba su lafiya." Najuwa ta amsa da amin. Haka suka nufi cikin asibitin, Sister Suwaiba na jajanta al'amarin. Sister Suwaiba ta gaisa da Umma da Anti Nabila, ta duba Abida cikin tausayawa ta ce, "Allah sarki, bai fi sati ɗaya ba da ta zo muka yi mata awo, Allah ya bata lafiya." Suka amsa da amin. Daga nan suka fita zuwa ɗakin da Abba yake, wanda yake can wajen emergency. Ba su shiga ba, daga waje suka tsaya ta duba shi, ta yi wa Najuwa fatan samun lafiya. Suka yi sallama, ta ce tana nan, zuwa anjima za ta dawo. Nan suka rabu. Sai a lokacin Anti Najuwa ta kira mijinta ta gaya masa halin da ake ciki, ta kuma kira Anti Aliya da Anti Nazifa ta gaya musu abin da ke faruwa. Ba ta gaya musu musabbabin ba, sai dai rashin lafiyar Abida da Abba kawai ta gaya musu. Cikin tashin hankali kowace ta ce tana tafe. Nazifa ce ma ta ce bar ta kira mijinta ta ji ko yana kusa. Sai ta koma ɗaki wajen Abida ne, kana ta bawa Anti Nabila wayar ta kira mijinta, ita ma ta gaya masa, shi ma ya ce gashi nan zuwa. Hankalinsu ya ɗan kwanta. Adama ce kaɗai ba su gaya wa ba saboda tana jego kar ta shiga damuwa. Mijin Anti Nabila ne ya fara zuwa asibitin. Bayan ya duba Abba da Abida, ya yi wa Umma ya masu jiki, sai ya ɗauki Nabila zuwa gidan Umma domin ta je ta zo da ruwan zafi, ta kuma ɗauko Nadira wacce ta bari a wajen 'yan aikin Umma, sai kuma za ta ɗauko wa Abida zannuwa saboda na jikinta duka sun lalace. Shi ma Abba za ta taho masa da wasu kayan a canja masa. Suna fita babu daɗewa sai ga mijin Anti Najuwa da ƙanwarsa wacce dama a gidan take, ɗauke da kwandon abinci a hannunta da kuma flask ɗin ruwan zafi. Shi ma ya yi wa Umma ya masu jiki. Daga nan suka fice da Najuwa zuwa inda Abba ke kwance. Ranar dai wani kanin Umma ne ya kwana da Abba, ita kuma Abida Umma da Anti Aliya da direbanta ya kawo ta suka tsaya suka kwana da Abida. Anti Nabila da Anti Najuwa kuma kowace sai dare mijinta ya ɗauke ta suka koma gida. Bayan tafiyar su ne Abida ta farka. Lokacin da ta gama dawowa cikin hayyacinta, abin da ya faru ya shiga dawo mata daki-daki. Bata san lokacin ta barke da matsanancin kuka ba. Anti Aliya ne ke lallashinta, domin bayan tafiyar su Najuwa Umma ke karanta mata dukkan abin da ya faru. Ita kanta ta jinjina abin sosai, kuma ta ƙara tsorata da duniya da mutanen da ke cikinta. A cikin ranta kuma Ahmad ne ke bata mamaki, bata taɓa tsammani ko zaton zai iya aikata wa Abba haka ba. Duba da yadda Abba ya ɗauke shi ya kuma maida shi cikakken mutum mai daraja. Ita ta dinga tausar Abida da kalamai masu kwantar da hankali. Umma dai na gefe bata iya cewa komai ba saboda raɗaɗin zuciya. Anti Aliya ita ta taimaka wa Abida ta kai ta ban ɗaki bayan an cire mata ƙarin jinin. Ta wanke bakinta, ta dawo da ita ɗakin, ta haɗa mata ti, da ƙyar da lallashi ta yarda ta sha ti ɗin, ta koma ta kwanta tana kukan zuci. Abba kuwa sai washe gari shi ma ya dawo cikin hayyacinsa har an cire masa oxygen ɗin. Maganarsa ta farko shine, "Ina Ahmad da Samiha?" Babu wanda ya bi ta kansa. Aka sake kiran likita ya duba shi tare da yi masa alluran bacci. Sai washe garin ranar ne Nazifa ta zo daga Abuja ita da mai gidanta. Shi ma bayan ya duba masu jiki ya koma ya bar ta anan. Sai bayan tafiyarsa ne suka gaya mata abin da ya faru. Shiru kawai ta yi, a ranta tana mamakin labarin da ta ji kamar a shirin fim. Dukkaninsu babu wacce ta yi gigin gaya wa mijinta abin da ya faru. Ko babu komai wannan sirrinsu ne. Kafin wannan lokacin ciwon Alhaji ya gama yaɗuwa a cikin gari da kuma kasuwanni. Ko kafin yamma ta yi, ma'aikatansa da 'yan uwansa da abokan arzika sun cika asibitin. Kowa ya zo dubiya sai ya tafi da mamakin rashin ganin Ahmad a asibitin, amma kuma babu wanda za su tambaya, ciki kuwa har da baban Iman, wanda ya zo da safe kuma ya dawo da daddare shi da mai ɗakinsa, kuma har ɗakin da aka kwantar da Abida ya shiga, amma abin mamaki bai ga Ahmad ba. Yana so kuma ya tambaya amma ya kasa. Abba kuma allurar baccin bata sake shi ba, sai barci yake yi saboda ana buƙatar ya samu cikakken hutu.
Ranar da Abba ya kwana 2 a asibitin, Kawu Maude ya je gaishe shi, wanda tun a gida yayyai da kaka ta zo su je su gaishe da Alhaji da masu jiki, amma kaka ta ce babu inda za ta je domin ba ta da idon da za ta kalli Alhaji Bashir da iyalansa. Jin haka yasa ya tafi shi kadai tare da wani abokin kasuwancinsa suka tafi asibitin. Sun je suka iske Alhaji ya farka, yana zaune a kan gadon asibiti. Umma na bare ayaba tana bashi a baki, Anti Najuwa tana gefe ita da mijinta, sai kanin Umma da ke gefe zaune. Anti Nabila da Anti Nazifa suna can wajen Abida. Tunda Kawu Maude ya shigo, sau ɗaya Umma ta ɗago ta kalle shi ta ɗauke kai, haka ma Najuwa, kamar ba su gan shi ba. Umma kuwa wani irin kallo take jifansa da shi na wulakanci da tsana, wanda sai da Kawu Maudan ya ji jikinsa yayi sanyi, zuciyarsa ta tsinke, da ƙyar dai ya ƙarasa kusa da gadon Alhaji ya yi masa sannu da jiki. Abba ya ɗago yana kallon Kawu Maude, lokaci ɗaya yana faɗin, "Maude, sanda zuwa, ya aikin naka?" Kawu Maude ya amsa da cewa, "Lafiya lau Abba, ya kuma ƙarfin jiki?" Abba ya ce, "Da sauƙi Maude, ina kuma Ahmad? Kai ma baka ji min labarinsa ba, tunda na farka nake tambayarsa amma shiru. Idan ka gan shi lallai ka gaya masa ya zo, ina neman sa." Ba Kawu Maude ba, hatta su Umma sai da suka kalli Abba cikin mamaki. Shi kuma ya ɗauke kansa kawai, domin tun bayan da ya dawo cikin hayyacinsa bai yarda ya ƙara tankawa kowa kan abin da ya faru ba. Tunda Umma ta faɗa masa tare da Abida aka kawo shi asibiti, ita ma jini ya tsinke mata. Daga wannan lokacin bai ƙara ba ta damar da za ta yi masa wata magana ba, ita ma ɗin kuma ba ta yi ba, saboda bin dokokin likitoci na a daina yi wa Abba hira ko kuma ba shi labarin abin da zai sa ransa ya ɓaci ko kuma zuciyarsa ta sosu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.